Kuna sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da kasancewa tare da mu. Shirin Mahangarmu ne da muke tattaunawa kan matsaloli waɗanda suka shafi al'umma tare da ɗan uwa aboki Muhammad Abdallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, gashi Allah ya kawo mu watan Ramadan nan da 'yan kwanaki insha Allahu. Kamar yadda muke ta roƙon Allah maɗaukin sarki albarkaci rayuwarmu, a bisa dukkan alamu muna sa ran muna daga cikin wanda Allah ya albarkata da za mu ga watan Ramadan. To yanzu ya kake gani ya kamata mu yi azumin watan Ramadan idan watan ta zo misali?
Alhamdulillah, watan Ramadan wata ne mai girma wanda babu watan da ya fi shi cikin watannin da Allah ya bamu na ibada da tsawon shi misali in ka haɗa, kuma a ciki ne ake samun Lailatul Qadr, a ciki ne ake samun wanda Allah zai ‘yanta ya sa su cikin aljanna, a ciki ne ake samun wanda za su canza rayuwansu. So wata ne wanda personal abu ne sosai wa mutane. Ya kamata mutane su koyi yadda za su yi personalizing in shi for themselves, saboda ni sai ga kamar wata Ramadan Allah ya bada shi ne as a gift. Ya ce hudan linnas, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinati min alhuda wal furqan. A cikin shi ma Allah ya zaba ya turo Qur'ani saboda ya zama guidance for mutane, kuma clear guidance ne, kuma it's a criterion shi Qur'ani, wato abu ne da yake taimakon mutane su gane haqa'iqul haqq wal batil, wato realities in gaskiya da ƙarya, wani gaskiya ka bi ta, ƙarya kuma ka guje ta. So sai ga kaman personal gift ne daga Allah wanda ya ba musulmi ya dage ya amfani da shi to better himself or herself, wato mutum ya amfani da shi ya gyara kanshi, saboda kowa matsalan shi daban ne. Ba musulmai akwai definitely zaka iya cewa mun taru muna da wani matsala da za a haɗa mu duka a ce matsalan musulmai ce, amma kuma still in ka duba wannan macro level kin, wato in kai generalizing, amma in ka ɗauki abun akan mutane, kowa ya san matsalan shi, naka ba irin nawa bane, na waccan ba irin na wannan bane. So kowa sai ya yi aiki akan personal issue in shi. Kuma Ramadan kamar option ne wanda kuma a ciki Allah ya sa ibadu kamar su sallan dare, ga azumi, kowa ya san da shi, kowa ya san da kamewa, barin ƙarya, barin da sauran abubuwa haka. Da akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahil falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wai duk wanda bai bar maganganu ba na zur, wato maganganu da ba su da amfani, ba su da asali, kuma bai canza halin shi ba da ayyukan da yake marasa kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba ruwan Allah da barin cin shi ko shan shi. So kaga wani endeavor ne na mutum ya dage maganganun ma da zai su zama masu kyau.
Na gani.
Da ayyukan shi. To kaga kuma personal abu ne, wani magana ne, baki ne, wani kuma aiki ne, wani ma zina ne, wani riba yake ci, wani kowa da nashi aiki, wani shan giya ne. To ga sallah, ga hadda ittikaf, wato kama jajiki ka bar mutane ka je masallaci ka Yawwa.
keɓance kanka. Na gane. To yanzu kaga kamar yadda aka saba, alhamdulillah mun ɗan halarci Ramadan da ɗan dama a rayuwa, kuma mun ga yadda mutane ke yi, sai ka ga an haɗu an yi gangami ana wani ibada na musamman wanda misali zai iya kasancewa kowa ya ta'allaka cewa shi ma irin abin da zai yi kenan. Kuma ka ɗan yi magana kan cewa kamar personalization ne, kamar da abin makanka kake, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa da ka kawo cewa watan shirya ne. Allah maɗaukin sarki dama ya ce don ku samu takawa. To abin nufi wato a nan kana so ka ce kowa akwai matsalan da ya san shi tsakanin shi da Allah matsala ne, ya kamata ya gyara a nan kenan.
Ƙwarai, dan to kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Ramadan, Allah ya tsine wanda Ramadan ya zo ya tafi bai zama cikin Kwarai da gaske.
ya samu gafaran Ubangiji.
To ka gafara ai dukan mu laifin mu daban. Kenan za ka yi aiki akan abun da kake neman gafara. So yin ibada jam'i tana da kyau, kamar ku yi tarawi tare yana da kyau, ko in baka iya karatu akwai wani dan uwanka da ya iya karatu ko limami da zai ja ku sallah tahajjud, yana da kyau. Azumin ma gaba ɗaya tare ake yi, ko za ku je tafsir. So amma mu abin da muke cewa emphasis in, wato abin da ya kamata mutane su la'akari da shi fiye da komai shine kansu, zuciyansu.
Saboda kana neman kuɓuta ne daga wuta. So kaga kuma in zaka nemi kuɓuta daga wuta, ka san ayyukan da ke kai ka wuta, ka san irin aikin da kake wanda zai iya kai ka wuta. So kuma ba irin shi ba ne nawa. So ya kamata kowa ya gane me yake buƙata a Ramadan. Wani ya dage, in gulma yake yi zai daina. Wani in maganganun banza yake yi da mutane zai daina. Wani in yana yin annamimanci ne zai daina. Wani in yana yin sata ne zai daina. Haka ake so. So kaga aikin ya kamata kowa ya focusin, amma mai watan Kur'ani ne. Duk abun da kake ana so kowa ya dawo kan Kur'ani. Akwai maganganu da yawa akan salaf kamar Muhammad bin Sirin da aka ce in Ramadan ya zo ma sai ya aje komai sai Kur'ani kawai. Kaga saboda me? Saboda wai shi watan Kur'ani ne. A ciki aka saukar da Kur'ani, sai kuma ayan da kama so ka ɗan kawo ka kawo ƙarshen ta tana da amfani a nan. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Da turanci ana translating sai ka ji translation na burge ni, kuma yana ga zai taimaka wanda ba sa jin larabci. Allah yake cewa wai ya kawo watan Ramadan, ya muku prescribing in shi kamar yanda yawa waɗanda suka zo kafin ku don ku samu takawa ko ku yi takawa. To a turanci zaka ga wani translation sai su ce la'allakum tattaqun, shine so that you would learn taqwa. So kaga kenan takawa ba yin shi ake ba farar ɗaya, samun shi ake yi, ana developing in shi ne. Kamar yadda cikin salaf suna defining in taqwa suka ce talabul wiqayata min Allah bi imtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi, shine wai ka nemi tsari daga Allah taya da yin abun da ya ce ka yi da barin abun da ya hana ka. To kaga Ramadan in ya zo, kaga shine aikin takawan, ka nemi abun da Allah ya ce a yi ka yi, wanda ya ce kar ka yi ka bari.
Na gane. So kaga yanzu kamar yadda ka kawo misali, Allah maɗaukin sarki da ya faɗa a ƙarshen ayan cewa taƙawa ake so mu samu, kuma hanyar da ake samun taƙawa shine yin abin da ya umarta da kuma barin abin da ya hana. To akwai wani misali da nake yawan ba ɗalibai wani lokaci in muna tattaunawa muna hira hakan nan, nakan ce irin kafin ka kwanta ka samu wani ɗan littafi kullum ka rubuta laifuffukan da ka san kayi a ranar. Washe gari in Allah ya kai ka ka waye gari ka yi yammaci ka yi dare, sai ka sake rubuta abubuwan da kai a ranar na kurakurai, sai ka yi comparing ka gani, ka ga wani ka rage wani ne baka rage ba.
Saboda maganar Sayyidina Umar da yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wato ku yi wa kanku hisabi kafin a muku. To wannan plan ne mai kyau, kuma kaga wannan it's a personal attempt, wato mutum ne zai yi aiki dan kanshi, dan ya gyara kanshi. Dan abin da nake gani yake damun mu, Malam Zahraddeen, a al'umma a yanzu haka, balle mu matasa, is ba ma ɗaukan, ba ma reflecting, wato ba ma yin tunani sosai kan kanmu, ba ma yin reflecting akan abubuwan da muke yi ko wato mu duba mu gani shin abun da muke yi yana da kyau ko baya da kyau, ko kuma a ce wa'anne laifuffuka nake suwa nake ba haushi. Kaga Ibn Jauzi yake cewa, I think wani littafin shi da yake rubutawa ɗin shi, na manta dai sunan littafin, amma abin da ya faɗa ban manta ba, shine muhimmi, yake cewa ya kamata musulmi in yana son ya gyara kanshi ya rinka tambayan abokanan shi suna gaya ba shi shawara akan ko ya yi kwafsa. Ka gane? E, kar ka zama defensive. In ka kwafsa kawai a gaya maka ashe ka kwafsa, ba laifi ba ne, duk muna kwafsawa. Muna samun zalla mu yi abun da bai dace ba ko ka faɗi abun da bai dace ba, saboda kai ba masumi ba ne. To kaga ni sai ga kamar Ramadan wani training tool ne da Allah ya ba mu, kuma sai ya yi elongating in shi ya sa shi kwana 30, har training, wato yanda kake cin abinci ka rage, yanda kake yin abubuwa da yawa ka rage, babu intercourse in kana da aure har sai an sha ruwa da sauransu, ga kuma sallah, ga ibada a koya ma, ga kuma Kur'ani. Ana so kai training kanka da abubuwan nan so that in Ramadan in ya tafi sai ka ci gaba. Ba wai kawai za ka je tafsir ba ne ka dawo kawai kai fuska.
So kaga zan so inda Allah zai ba mu dama mu ƙara tattaunawa sosai kan Ramadan, saboda kaga a cikin watan Ramadan din akwai collective ibada da muke, kamar wanda ka kawo kake cewa bin liman sallah, watakila irin zama a ɗan saurari ko tafsiri ko wani abu makamancin haka. To amma daga cikin maganganunka ni abin da gaskiya ya fi Jan hankali na shine mutum ya zauna ya yi tuntuntuni kan kurakurai da yake yi, wasu irin laifuffuka ne suka zama peculiar to him, shi as an individual, wanda zai yi ƙoƙari ya gyara. Kuma ka kawo magana da ƙarshe kake ce Allah maɗaukin sarki ya sa kwana 30 ne, so wani training ground ne. Kuma gaskiya ina ga kamar duk abin da aka baka kwanaki wanda kake ƙoƙarin cimma wani abu, aka baka misali kwana 30, ya kamata a ce mutum ya iya. So kaga Allah maɗaukin sarki ya bamu watan Ramadan don mu gyara kanmu. Idan Allah ya bamu dama, ina so gaskiya mu yi magana kan irin sadaka, wani maganan ciyarwa da sauransu, don akwai wasu abubuwa ne da suke ban mamaki. Kaga kamar yanzu akwai ƙungiyoyi da dama wanda suke taimakawa. To ni abin da ke ban haushi shine sai idan an gama Ramadan wasu za ga suna hotuna, to wallahu a'lam, amma idan an sake zagayowa wata Ramadan din, sai ka ga adadin mutanen da aka ciyar din ya fi adadin na shekaran da ya gabata. Mun ci baya ne ko mun ci gaba? To abin da zan so in Allah ya kai mu nan gaba mu tattauna a kai kenan insha Allah. Ban sani ba ko kana da waɗansu kalamai da za mu rufe da su.
Maganan da kai is important, kuma kamar yadda ka ce su sadaka da sauransu, shin kawai kana yin sadakan ne lokacin Ramadan bayan alhali training ground ne, in ka koya sai ka ci gaba kenan?
Babban dalilin da ya sa na ɗauko maganar kenan.
Yawwa, ko kuma in an gama Ramadan sai a daina kawai.
Haka, consistency ne ko koya. To yan uwa, mun zo a gabar da za mu tsaya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muka saurara, sannan kuma ya mishi sakayya da mafificin alherin shi, ya kuma sa mu ɗabbaƙa ko mu aikata abubuwan da muka ji, ya kuma ba mu ladaddakin. Da wannan muke ce da ku, assalamu alaikum wa rahmatullah.